Sultan? Sultan! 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 Na shiga uku na lalace.
Baida.
Ranka daɗe.
Ka tafi ka je ka kai Halima babban masaukin baki na mai martaba.
An gama, ranka.
Ranka ya daɗe, don Allah in ba damuwa ina son magana da 'yar uwata.
Ga ki ga ita. Amma kin san yanzu tana buƙatar maganganu masu kwantar da hankali. Domin na ga kaman bata damu da ɗaukar fansan da muke ba.
Bintu, dan Allah karki lalata daren nan. Karki kwafsa. Ki wa mijinki biyayya. Kuma ki cire kowa a ranki.
Halima, ba zan iya cire kowa a raina ba. Yarima fa ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Bintu, karki yi maganan Yarima. Karki bari sunan Bello ya fito a bakinki a gaban Sultan.
Halima kenan. Kina mantawa da ko ban furta sunansa ba, yana nan a raina.
Dole fa za ki daure. Ki bujiro da fara'a yanda ba zai gane cewa akwai wani abu a ranki ba. Kina ji? Wallahi Sultan a shirye yake share miki hawaye. Kar ki bani kunya dan Allah Bintu.
Wallahi Halima, tsoro yake bani. Gaba ɗaya tsoron shi nake ji.
Tsoro akan me? Ai mai son ka sai dai ya ba wani ka tsoro amma ba kai ba. Kin ga ina wayanki?
Ga ta nan.
Ki kashe ta kuma ki yi blocking ɗin Yarima Bello. Saboda kar ya kira ki a lokacin da bai kamata ya kira ba. Ki je ku tafi sai da safe.
Ni fa gaskiya ba zan bari gari ya waye ba. A daren nan zan gaya wa Rima duk abin da yake faruwa.
Gaskiya ban tunanin Yarima zai gani yanzu, saboda yana tare da mai martaba da mama da kuma Mu'azzam, tare da wannan abokin nasa da ya rako shi.
Ai ko za a samu hankalinsa, bai kamata a faɗa masa komai yanzu ba. Haba, yaushe ya dawo? Ya kamata ku bari sai gobe da yamma. Yanzu idan muka faɗa masa, za mu iya faɗa masa abin da zai hana shi bacci.
Tabbas, Jazuli, ina tare da kai. Ko da ma sun gama yanzu, ba lallai mu gansa ba. Kawai mu bari sai gobe da safe sai mu neme shi.
Shikenan. Allah kai mu gobe.